Comrade Awal Abdullahi Aliyu shine shugaban haɗaɗɗiyar ita wannan ƙungiya. Ya yi wa abokin aikinmu Sani Muhammad Sani ƙarin bayani akan dalilinsu na ɗaukar wannan mataki.
Kullum sai an kashe mana mutane, kullum sai an kashe, an ɓarnatar da dukiyar ɗan arewa. Ɗan arewa ɗan Najeriya ne, kamar yadda Inyamurai yake ganin ɗan Najeriya ne, duk da ke su suna cewa su ba ɗan Najeriya ba ne, to mu ɗan Najeriya ne kuma masu bin doka da oda. Kashe-kashe da ƙone-ƙonen da suke yi mana, mu ba za mu yi musu haka ba. Duk da yake matasan mu sun fusata, hankali ya tashi nan ya ɓaci, suna nema su yi abin da su ma Inyamuran suke wa ɗan arewa. Muka roƙe su da su yi haƙuri. Mu al'adar ɗan arewa ba ta koyar da mu kisa ba, ba ta koyar da mu barna ba. Muna da kima, muna da mutunci, mun san darajar na gaba, muna girmama doka da oda. Don haka ba za mu karya doka ba, amma za mu ɗauki matakin da zai isar da saƙo ga su Inyamurai, musamman shugabanninsu, sarakunansu, gwamnoninsu, 'yan siyasansu, manyan 'yan kasuwansu, su sani cewa na farko, Inyamurin da ke zaune a jihohi 19 na arewacin Najeriya ya fi sun fi miliyan 15. Sannan ɗan arewan da ke zaune a jihohi biyar na Inyamurai ba su wuce mutum miliyan 2 ko 3 ba. Sannan dukiyar da Inyamurai suke da ita a arewacin Najeriya ta kai triliyoyin triliyoyin nerori, amma abin da ɗan arewa yake da shi a jihohin Inyamurai da ya wuce yankan farce, tallan tumatir, yankan lemu, yin okada, masu gadi, sai ko masu ɗan kai kayan safara na su dabbobi ɗin nan da kayan abinci da ake kai musu. Su sani da akwai wannan, su kuma sun mallaki gidajen kawunan su, sun mallaki gonaki, sun mallaki filaye, sun mallaki hotel hotel, sun mallaki dukiyoyi ta tiriliyoyin nairori. Sannan mu muna zaune da su lafiya, ba mu tsangwame su ba, ba mu tada musu da hankali ba, ba mu ɓannabatar musu da dukiya ba, ba mu kashe kowa nasu ba. Dan menene za su tsangwami mutanenmu da suke zaune a jihohinsu da kuma wanda suke yin safara tsakanin arewa zuwa jihohinsu da kuma wanda suke baro jihohinsu suna dawowa, su riƙa kashe mana mutane, suna kona musu dukiyoyi, ana yi wa matan mu fyaɗe? Akan wani dalili? Wannan shine dalilin da yasa muka ce ba mu yarda ba, kuma ba za mu yarda ba, kuma za mu ɗauki matakin da bai saba doka da kundin tsarin mulkin Najeriya ba. Kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba ɗan Najeriya dama ya yi zanga-zangar lumana a duk lokacin da ya ga cewa ana cutar da shi ko ana cutar da wani nashi. Wannan shine dalili. Ban section 4, subsection 40 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba mu wannan damar da mu yi zanga-zangar lumana a duk lokacin da aka ci zarafin mu. Kuma a matsayin mu na ƙungiyoyi 593 na 'yan arewa da ke arewacin Najeriya da 'yan arewa da ke zaune a jihohi 17 na kudancin Najeriya, an taɓa mana al'ummar arewa, kuma mu 'yan kare rajin arewa ne, masu kare 'yancin arewa ne, masu kare martabar arewa ne, masu kare kima da mutuncin arewa da 'yan arewa ne. Amma mu ba za mu bi su da abin da suke na kashe-kashe ba, domin ba mu al'adar mu da addinin mu da manyan mu ba su koyar da mu haka ba. Don haka yasa muka ɗauki wannan mataki da dokar ƙasa ta amince da mu ɗauka, kuma don mu nuna rashin jin daɗin mu.
To menene kiranka ga ita kanta gwamnati?
Ya kira na ga gwamnati shine, na farko, su gwamnonin jihohin Inyamurai lalle ne su ja kunnen Inyamuransu da suke mana wannan kashe-kashe, musamman waɗannan 'yan ƙungiyar da gwamnatin tarayya ta haramta da ake kiranta IPOB da ESN, wato ƙungiyar 'yan ta'addan Inyamurai, domin su ke aiwatar da wannan al'amari. Su ja kunnen su kuma su sani cewa wai fa rigima ba wai ba a iya ba ne, a'a, mu bin doka da oda ne yasa ba za mu yi abin da suke yi ba. In ba kamar an ce za a yi, kamar da ce suna da mutane Inyamurai sama da miliyan 15 a arewacin Najeriya, kuma suna da dukiyoyi na tiriliyoyin nairori. Idan muka ce za mu yi abin da su suke wa mutanen mu, su ne za su fi yin asara ba mu ba. Domin idan ma muka ce za mu kaddara cewa to shikenan mun sadaukar da rayuwar mutanen mu da suke can wajen su, to waɗannan nasun da ke nan sun linka namun da ke can so 15. Don haka waye zai fi yin asara? Bare kuma na rai kenan, bare na dukiya. Amma mu ba za mu yi haka ba, domin mu ba su bin doka da oda ne. Don haka su kirawo al'ummar su, su ja musu kunne, su daina kashe mana mutane, su daina ɓarnata wa mutanen mu da dukiyoyinsu, kuma su daina yi wa matan mu fyaɗe. In ba su daina ba kuma, to shikenan, wannan lokaci kuma zai faɗa abin da ya kamata.